Zaben Kano KANSIEC ta ce ba gudu ba ja da baya wajen ci gaba da shirin gudanar da zaɓe, wanda tuni ta shirya ɗaukaka ƙara bayan hukuncin da wata kotu ta yi na tsige shugabannin hukumar da ta ce an naɗa su ba bisa ƙa'ida ba.
Ai ka'idar da suka ce ba su yarda da ita ba har suka tafi kotu akan maganan kuɗi ne da maganar sahihancin mu a hukumar zaɓe. In sun yadda ba su yarda da maganar kuɗi ba, sai zo su mai screening ɗinsu, mu tabbatar da sahihancin 'yan takarkarin su, ko abinda kuma kotu yanke hukunci sai mu ɗauka mu yi amfani da shi.
Abin da ya sa doka ta yi hani ga haka, saboda kada a samu son zuciya wajen gudanar da zaɓen, kasancewa 'ya'yan jam'iyya ne na jam'iyyar ke mulki, to kaga za a iya samun su yi ba daidai ba wajen gudanar da zaɓen, don haka doka ta hana hakan.
Sai dai wasu na ganin ɗan zani mai wuyar ɗaurawar da APC ke kullawa ba za su yi nasara ba, inda suka ce kifi na ganin ka mai jar koma.
Kwankwaso ne ya sa wa dokar hannu, ga dokar da ya sa wa hannu cewa kar wani mutum ya zama card carrying member, kuma kai ka sani duk wanda aka sa a wannan hukumar yana da jam'iyyar Samala Ali. Mu mun nemo shaida, mun mika alkali shaida, shi yasa hukunci.
Kuma wannan ba zai karya mana gwiwa ba. Zaɓe ina nan daram dam, za a yi shi ranar Asabar 26 ga wata. Da abin da ake Ganduje ina da makirci iri iri ya fi dubu mai wa makaru wa makarullah wallahu khairul makiri.
Me za ku gaya al'ummar jihar Kano dangane da mugun taƙidin ku da kuka ɗauko a jihar Kano na cutar da duk wani mahaluki da ɗan kasuwa da wanda ba ɗan kasuwa ba da ma'aikaci?
Kuma ina tabbatar maka da cewa muddin al'umma ba su karatun ta nutsu ba, suka kautar da wannan gwamnatin, suka kifar da ita a 2027, wallahi tallahi wannan to musabu ne wanda ba shi ne muke fata a ɗore a halin da ake ciki.
Al'ummar jihar Jigawa sun ce abin takaici ne yadda har yanzu gwamna ɗan Moɗi ya gaza rattaba hannu kan dokar mafi ƙarancin albashi. Batun da ahalin jam'iyyar PDP suka ce dole ne su kunce wa APC zani a kasuwa a kakar zaɓen shekarar 2027.
Mafi akasarin al'ummar jihar Jigawa zaka tarar ma'aikatan gwamnati ne, da aikin gwamnati aka dogara. An ki a saka minimum wage ma da gwamnatin tarayya ta ɗauko domin a sauƙaƙawa talaka ma'aikacin gwamnati. Yau a jihar Jigawa an ƙi approving wannan.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Kwanaki 4 suka rage a shiga zaɓen ƙananan hukumomi a Kano wanda aka shirya yin sa ranar 26 ga watan Oktoba. A iya cewar an samu tsaiko sakamakon hukuncin wata kotun tarayya a nan Kano da ta rushe shugabancin hukumar da mambobinta sakamakon tabbatarwa da aka yi suna riƙe da katin jam'iyyar NNPP ko ma 'yan siyasa ne. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a AA Amobida ya ce naɗa Farfesa Sani Lawan Malumfashi a matsayin shugaban hukumar zaɓe ta Kano ya saba wa sashi na 197 1 da ba cikin baka da kuma sashi na 201 da A na kundin tsarin mulkin Najeriya wanda aka kwaskware a shekarar 1999. A don haka shugaban hukumar da mambobinsa kotu ta rushe su. Sannan kuma kotun ta ce duk wani tsari da shugaban hukumar zaɓe na Kano ya yi, kotu bata amince ba, domin tun a farko an ɗora tsarin kan tubalin toka. Sannan kotun ta yi gargaɗin cewar waɗanda ta ba wa umarnin cire su daga shugabancin hukumar ba su da hurumin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi mai zuwa har sai an naɗa waɗanda suka cike duk wata ƙa'ida da hukumar zaɓe ta amince. Tun da fari dai jam'iyyar APC ce ta shigar da wannan kara kotu, tana inkarin ingancin Farfesa Sani Lawan Malumfashi zama shugaban hukumar sakamakon a cewar su ɗan jam'iyyar NNPP ne. Wani mamban jam'iyyar ne, Honorable Aminu Aliyu Tiga, ya shigar da karar wanda tuni kotu ta kammala hukunci kan wannan lamari. Sai dai kuma mun yi ƙoƙarin jin ta bakin lauyan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano, hakan mu bai cimma ruwa ba. Sai dai kuma lauyan jam'iyyar APC, Barista Abubakar Haruna Abubakar, ya yi ƙarin haske jim kaɗan bayan kammala waccan shari'a.
Kamar da kuka gani, yau kotu ta ba da hukunci inda ta ba wa su wato waɗanda suka ɗauke mu kenan masu ƙara hukunci a cikin wannan shari'ar. Kuma don haka ya sun yi ƙara ne akan cewa a su mambobi, abin da wakilai ko wance mambobi dai na hukumar zaɓe ta jihar Kano Cewa ba su cancanci da a naɗa su a matsayin mambobi ba, saboda hakan ya ci karo da doka da wato kundin tsarin mulki na ƙasa da kuma dokar abin da ta kafa wannan hukumar yawa ta jihar Kano. To don haka kotu ta ce ba su cancanci su zama mambobi ba, don haka ba su cancanci ma su gudanar da wannan zaɓen ba. Wannan shine abin da kotu ta hukunci a kai.
Yanzu kana nufin ka ce shi wannan zaɓe a idan doka wannan shugabanni ba su da hurumin aiwatarwa kenan?
Na'am, abin da ake nufi cewa da not qualified, cewa ba ma su cancanci a naɗa su ba, kasancewa 'ya'yan jam'iyya ne na ita jam'iyya mai mulki yanzu haka a jihar Kano. Don haka a dama abin da ya sa doka ta yi hani ga haka saboda kada a samu son zuciya wajen gudanar da zaɓen, kasancewa 'ya'yan jam'iyya ne na jam'iyyar ke mulki, to kaga za a iya samun su yi ba daidai ba wajen gudanar da zaɓen. Don haka doka ta hana hakan. Bayan an shigar da ƙara, kotu ta mara masu ƙara ba cewa daidai abin da suka nema kotu ta yi daidai ne. Wannan shine.
Barista Abubakar Haruna Abubakar kenan, lauyan jam'iyyar APC a nan Kano. Kamar yadda aka sani dai, jam'iyyar APC ta daɗe tana ƙalubalantar wannan zaɓe wanda ya kai jallin hukumar zaɓen ta ƙi karɓar sunayen 'yan takara da jam'iyyar ta aike don sauyawa tun da fari. Wanda ta ce a wancan lokaci APC sun makara kuma duk 'yan takarar ba su cike wata ƙa'ida ko kuma tantance su ba a mataki na gaba da hukumar ta zayyana sai an cika ƙa'ida gabanin a shiga wancan zaɓe. Hukumar zaɓen ta sake nanata cewar ba su amince a taka duk wata ka'ida ba, shi yasa jam'iyyar APC suka garzaya kotu. Kuma Alhaji Isiyaku Ibrahim Kunya, kwamishina a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano KANSIEC, wanda yake kula da harkokin jam'iyyun siyasa, ya yi wa wakilinmu Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano ƙarin haske kan dalilan da ya sanya APC bata cika ka'idar shiga wancan zaɓe ba.
Babu yadda za a yi a bar abu barkatai ba ka'ida, ai ba za a ji daɗin tafikar da shi ba. Dukkan mu nan da muka zo muka ce za mu gudanar da zaɓen nan, mun ba da timetable daga day one har zuwa ƙarshen ranar da za a yi zaɓe. To kuma ana buƙatar da su jam'iyyu da mu kanmu kansa mu bi wannan ka'idoji don mu cika su. To mu muna bi, wanda suka ce ba su za su ba, ai kaga ba tare suke da mu ba, ba tare suke tafiya da mu ba. To duk wata jam'iyyar ta yi mana kuka da mu akan wannan, ba ta tafi tare da mu ba.
Akwai jam'iyyar APC da a baya bayan nan muka ji labarin cewar ta zo cikin wannan hukuma taku su ma da zummar bayani akan 'yan takararsu, kuma an ce mana kamar sai da aka dan suma a bawa ko a dan raba dutse a hannun riga. Yaya wannan zuwa nasu ya kasance da matsayin hukuma taku?
Ba wani rabuwa dutse hannun riga, ainihin suka samu. Ni kuma ni ne muka yi tattauna da su. Na faɗa musu cewar a lokacin da suka kama na wannan listan ɗan takarkaru sun makara, don mun gama da wannan tuni mun yi gaba. To kuma suka ƙi fahimtar hakan, suke magana kotu. To kuma ga cewar inda ma kotun ta ce kada a karɓi kuɗin fom ɗin, to ai da zo screening. To kuma da suka yi ƙara ma da sai zo su yi screening sun kawo 'yan takara, kaga babu maganar sun shigo zaɓe ko za su yi ga zaɓe, ai an riga an wuce wurin.
To amma rashin cika waɗannan ƙa'idoji da su jam'iyyar APC ba su yi ba, suna fakewa da uzurin cewar tun da magana mafi yawanci a gaɓoɓi da yawa an shiga kotu, shi yasa ba za su yi riga malam masallaci ba. Ba ku gamsu da wannan uzuri nasu wata ko da na kin zuwa su cika waɗancan ƙa'idoji da kuke magana ba?
Ai ka'idar da suka ce ba su yarda da ita ba har suka tafi kotu akan maganan kuɗi ne da maganar sahihancin mu a hukumar zaɓe. Maganar kuɗi ai ka gaba maganar su zo screening ba ne. In sun yadda ba su yarda da maganar kuɗi ba, sai zo su mai screening ɗinsu mu tabbatar da sahihancin 'yan takarkarin su, ko abinda kuma kotu yanke hukunci sai mu ɗauka mu yi amfani da shi. In sun ce kan mu karɓi kuɗi, ya zo su tsaya zaɓe, mu screening mun tabbatar da su. In kuma sun ce a'a su biya su kawo, kaga duk wannan ba su yi bi wannan gaba ba. Saboda haka kaga ba za mu tsaya mai ta jiran su ba, dole mu ci gaba, ba za mu tsaya mu jira su ba. Yanzu misali in za ka tsaya kansila baka kai shekara 25 ba, kana shekara 15, sai a tsaye da kai kansila? Doka ta ce a tsaye da kai? Ai duk wannan muke kallo, ba wai wani abu ba.
Yanzu rashin shigar wasu daga cikin jam'iyyun hamayya wannan zaɓe ba zai bayar da ƙofa na wancan abu da ake zargi ba, cewar an hana 'yan adawa samun damar da za su shiga zaɓe? Sharuɗan ba su yi musu tsauri ba da har ya zama sun ƙaura cewa cika waɗannan ƙa'idoji naku?
Ai babu hukumar da aka ce kar ta karɓi kuɗi. Duk wa'annan jihohin da suke zaɓe ba su sa kuɗaɗe ba, sun sa kuɗaɗe kuma an biya, an kuma shiga, an kuma yi. Sai mu ne Kano ba za a ce ba za mu biya ba, ba za a biya ba? Ai kaga wannan bai taso ba, a nemi a tafi tafarkin da ya kamata ba.
Isiyaku Ibrahim Kunya kenan, kwamishina a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano wato KANSIEC, mai kula da harkokin jam'iyyun siyasa. To amma kuma jam'iyyar APC ta ce dalilan da ya sanya ta kalubalanci jam'iyyar NNPP da hukumar zaɓe wato KANSIEC shine dole ne a yi abin da doka ta tanadar, musamman a gabar da ake ƙoƙarin bawa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC Honorable Ahmad S. Aruwa shine ya bayyana hakan, inda ya ce dama sun sha faɗa za su yi wa hukumar zaɓe waigi matuƙar bata canza Farfesa Sani Lawan Malumfashi da kuma bin ƙa'idoji da dokoki kamar yadda.
Da hukumar zaɓen ta ayyana, inda ya ce dama Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Ita kanta hukumar zaɓen ne ba mu yarda da ingancinta ba. Mun mika sunayen 'yan takara na farko, kuma mun je domin mu canja, sun ce ai ba mu sai fom ba. To karewa ma kaga yanzu su maganar ma da ita kotu take ba ma maganar wai ko fom ko ka'ida ko wani abu, a tana magana akan ita kanta hukumar zaɓen bata ma cancanci ta gudanar da wani zaɓe ba, domin ba a kafa ta akan ka'ida ba. Shi kaɗai yin wannan ya nuna maka a fili da cewa ita jam'iyyar APC ta samu nasara. Ko babu komai, abin da muke ta faɗa mutane suna ganin kamar wani abu ne muke yi kawai na duhun kai. Ai dan jihar Kaduna ko Jigawa ko wasu jihohi sun aiwatar da zaɓe, wannan ruwan opposition party ne a ce sun shigar da ƙara akan abin da suke gani. Mu mun san right ɗinmu mu jihar Kano, da haka muka je kotu, kuma alhamdulillah gashi ƙasa da kwanaki 4 da za a aiwatar da zaɓe an ce babu hukumar. To kaga mu anan ai mun yi nasara. Yanzu duk wanda kenan ya je ya shiga zaɓe da wannan hukuma ya zamanto babu shi. Ko su kansa da suke magana cewa jam'iyyar NNPP za ta shiga zaɓe, it means kaga babu hukuma kenan, za a yi zaɓe ne ba hukuma.
To amma baka gani suna ganin bakwa kishin jihar Kano, kuma bita da kullun nan da kuke yi wajen zuwa kotu kamar jihar Kano zai mayar baya, ba za a iya samar da shugabannin ƙananan hukumomi da doka ta tanadar da za a ci gaba da basu damammakin kuɗaɗen su na 'yancin cin gashin kai da kamar yadda kotun koli ta yi ba?
To ai da muguwar rawa aka ce banda yin tashi. Dama can ai babu ƙananan hukumomin. Tun yaushe ne suka yi kantomomi? Ai ba zaɓaɓɓu ba ne wannan ma, dan sun ji kawai an ce idan ba a yi zaɓe ba ne ba za a baka kuɗi ba. To shikenan sai ka je ka yi zaɓe selective, ko baka ji abin da sanatoci suka faɗa ba ne? Abin da suka ce, duk jihar da ta yi selective election kenan ta je ta ware waɗansu mutanen ta kawai ta zaɓa. To ita wannan jihar ma ba za a bata da kuɗi ba. So yanzu ko an yi hakan ko ba a yi ba, idan suka yi selective election ba za a ba su kuɗin jihar Kano ba. Ballantana ma kuma hukumar kanta ba kafa ta akan ka'ida ba, kuma Kwankwaso ne ya sa wa dokar hannu, ga dokar da ya sa wa hannu cewa kar wani mutum ya zama card carrying member, kuma kai ka sani duk wanda aka sa a wannan hukumar yana da jam'iyyar Samala Ali. Mu mun nemo shaida, mun mika alkali shaida, shi yasa hukunci. Da haka mu masoya jihar Kano ne, akan ma ƙaunar Kanan ne yasa muka yadda muka shigar da kara. Idan suna so sai a sake sabon lale kawai.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano. Sai dai kuma tuni jam'iyyun siyasa da 'yan takara ke ci gaba da shirin shiga zaɓe, inda wasu ma ke ganin babu abin da zai sa ba za a gudanar da zaɓen can a ranar 26 ga watan Oktoba nan, wato ranar Asabar mai zuwa. Yayin raba wa 'yan takarar kansiloli tutar takara da ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Warawa a jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya, Alhaji Lamido Sunusi Garin Ɗau, ya bayyana irin shirin da yake da shi matuƙar al'ummar wannan yanki suka sahale masa ƙuri'a.
Kamar yadda aka ba mu dama a baya, kuma yanzu ma aka sake ba mu wannan dama, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kuma in Allah ya da za mu yi iyayi, ba za mu ba ku kunya ba. Ina daɗa godiya da wayanda muka shiga takarkaru da su, su 15, wanda dukkanin su gasu sun zo da su ake komai, kai ya haɗu, saboda dama Kwankwasiyar ce a gabansu, ba wai buƙatar takara ko wani abu makamancin wannan. Ɗauko ayyuka da yawa na ci gaba a wannan karamar hukumar tamu. Kuna ganin da yadda mai girma gwamna ya tsale mana, ake yi mana hanyoyi na 5 km. Ga yanan ta taso, to muna so ta ɗore har Jigawa, har ta bille har Katarkawa Allah ya yarda. Ga ayyuka na famfo ana ta yi na gyaran ruwa da samar da burtsatse, rijiyoyin burtsatse da gyara. Ga aiki na asibiti kwanan nan Allah ya da mai girma gwamna zai zo ya buɗe mana asibitin kwanciya a karamar hukumar Warawa. In Allah ya yarda kwanan nan za ku ga an zube kayan aiki na feeder road. Gashi ma yanzu an fara a wannan mazaɓa ta mai albarka ta Garin da an fara daga Wambanto zuwa Landa. Kuma za a yi ta ganin aikace-aikace na alheri insha Allah. Kuma kamar yadda ake faɗa, wallahi wannan rukunin da aka yi gaba ɗaya kan mu a haɗe za mu tsaya mu aiki tsakani da Allah, ba wane ba ɗan gidan wane ba gidan wane, gaba ɗaya Warawa ce a gaban mu. Kamar yadda aka yi a baya za mu haɗa kai.
Honorable Lamido Sunusi Garin Ɗau kenan, ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Warawa a jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Sai dai kuma kasancewar rigingimu da ake samu wanda yake neman barkewa zuwa faɗan daba a lokacin yaƙin neman zaɓen wasu jam'iyyu ta sanya 'yan gwagwarmaya ke ganin gwamnatin Kano ta gaggauta dakatar da wannan yaƙin neman zaɓe matuƙar ana so a wanye lafiya.
Kwamarar Ishaq Gandun Albasa na daga cikin masu wannan kira ga gwamna Abba Kabir Yusuf da ya dubale dangane da wannan hali da ake neman jefa jihar Kano a ciki.
Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da ita kanta gwamnatin gabaki ɗaya da duk wani mai faɗe a ji a cikin harkar gwamnatin jihar Kano da ya kamata a yi la'akari da yanayin yadda ake gudanar da kamfen na 'yan siyasu a cikin jihar Kano a wannan gabar, duba da irin abubuwan da suke biyowa baya na asarar dukiya, rayuka da lafiyar al'ummar jihar Kano. Ya kamata gwamnati ta yi taka tsantsan ko kuma ta yi ƙoƙarin ganin ta dakatar da wannan kamfen da ake don a tsare dukiya, rayuka da lafiyar al'ummar jihar Kano. Wannan kuma yana nuna barazana musamman ga shi kansa zaɓen da kuma bayan zaɓen. Idan an yi zaɓen, gwamnatocin da za su ja ragamar ƙananan hukumomin, akwai matuƙar barazana a tattare da yadda ake gudanar da tsarin tun daga yanzu da kuma yadda za a gudanar da tsari ranar zaɓen da kuma bayan zaɓen. Gwamnati ya kamata ta yi la'akari da abubuwan da suke faruwa da a dakatar su kuma 'yan takarkaru su yi amfani da ɓangare na social media da kuma kafafen yada labarai wajen bayyana manufofi da dalilan da yasa suke da sha'awar shiga waɗannan zaɓuɓɓukan da za a yi da kuma irin manufofi da suke da shi idan Allah ya kaddara sun sami nasara. Haka zai fi sauƙi don a samu sauƙi na asarar dukiya, rayuka da lafiyar al'umma. Allah ya ba jihar Kano lafiya da zaman lafiya.
Comrade Ishaq Gandun Albasa kenan, dan gwagwarmaya a nan Kano. Gabanin mu sake dawowa kan batun zaɓen ƙananan hukumomi, bara mu yi ratse jihar Jigawa, inda matashi Rabi Magami ke mamakin irin rikon sakainar kashin da APC ke yi wa jihar, wanda ya ce dole ne a kawo ɗauki, musamman su da suka yi imani da tsarin jam'iyyar PDP a jihar Jigawa.
Rayuwa da muka tsinci kanmu a jihar Jigawa, wanda muka yi ta gaya wa al'umma tintini cewa kasu zaɓi jam'iyyar APC. Al'ummar jihar Jigawa yanzu suna ganin abin da suka shuka gashi suna girbarsa, wanda ba ma fata a nan gaba hakan ya ƙara faruwa. Shi yasa duk abin da muka zo muka yi, muka ɓata lokacinmu, muka sadaukar da rayuwarmu, ba don kanmu muka yi ba, mun yi ne don a kawo wa al'ummar jihar Jigawa da kuma jihar mafita. Yanzu babban abin da zai baka takaici, yau wannan ibtila'i da ya faru a jihar nan, za ka lura cewa gwamnati har yanzu ba ta yi abin da ya dace ba. Duba da yau ɗin nan da nake maka wannan magana, na shiga garin Majiya, wato na ɗaya zama ɗaya daga cikin wanda na raka mai girma Alai Mustapha Sule Lamido domin yi musu ta'aziyya da kuma jajanta musu akan halin da suka tsinci kansu. Amma idan ka je garin nan, duk da wannan ibtila'i da waɗannan al'ummar gari suke ciki, za ka je ka tarar da garin a bushe, wanda ya kamata a ce wannan garin a ce a sanyaya musu kwanciyar hankali da farin ciki ko da na sati ɗaya ne, domin su manta daga halin da jarrabawar da Allah ya jarabce su.
Amma ka manta gwamnati ta yi tsare-tsare, har ma asusu aka buɗe don karɓar tallafin da za a tallafa musu a rage masa raɗaɗi.
Ai yanzu abin da muke jira mu gani shine wannan maƙudan kuɗaɗe da ake tara wa gwamnatin jihar Jigawa na wayannan mutane, muna nan za mu sa ido mu ga yanda za a yi wannan tallafin ya je ga wayanda wannan al'amari ya shafa ba tare da an musu wani kwange ba.
Kaga ai kamata yi ku jira har sai an yi wannan, kun ga an samu matsala, sannan za ku samu bakin magana ko?
Ai abin da yake faruwa yanzu, kamata ya a ce a yanzu a garin Majiya a ce abinci kaman za a zubar da shi. Kamata a ce al'ummar garin nan a ce suna cikin wani yanayi mai daɗi wanda zai mantar da su daga cikin wannan mummunan yanayi da suka tsinci kansu.
Shi Mustapha Sule Lamido da ya je, wani tallafi ya kai masa da za su manta da raɗaɗin?
Shi fa wannan da kake ganin sa, dan uwa, wato mutum ne wanda yake shi in yayi ma baya so a faɗa. Ni ba za a ji a bakina ba, amma tun da an je da yan jaridu kuma sun ɗauka, na tabbatar duniya za ta ji kaɓakin arzikin da Alai Mustapha Sule Lamido ya je ya sauke a garin Majiya.
Rabi Magami daga jam'iyyar PDP Jigawa na bayyana hakan lokacin da Honorable Najib Danjuma Roni, coordinator ƙungiyar Gobe ta Allah ce da ke wakiltar shiyar Arewa maso yamma a jihar Jigawan, ya ce babu wani ci gaba da jam'iyyar APC ta kawo a matakai daban-daban. A don haka ma al'umma na da na sanin zaɓen jam'iyyar, kuma suna da tabbacin shekarar 2027 PDP ita ce maslahar al'ummar Najeriya.
Zaka tarar daga matakin gwamnatin ƙasa zuwa gwamnatin jiha zuwa ƙaramar hukuma, babu wani abin a zo a gani da gwamnatin APC ta yi domin amfana talaka.
Kamar yaya? Me hujja?
An saka al'umma a cikin baƙin talauci, an saka al'umma a cikin halin da na sani. Ka je ka zagaya ka ga mutanen da ka sani da jiki sun rame sun zabgi. Al'umma ta abincin da za a ci, al'umma ta neman abin da za a sa a baka ake, al'umma an shiga cikin bala'in kunci, kullum mutane cikin da na sani ake.
Kun baka jin yadda gwamnatin ta zo ta tsinci katsara a matsayin tattalin arziki kuma take ta bada haƙuri cewar ku yi sadaukarwa?
To ai mun faɗa daga 2015 zuwa yau APC ce ta saka ƙasar nan a halin da ake ciki. Ai tun da na ga talakan ƙasa bai zaɓi Atiku Abubakar a matakin ƙasa ba, bai zaɓi Mustapha Salami a jihar Jigawa ba, na tabbatar da talaka sai yayi da na sani. Kuma ina tabbatar maka da cewa muddin al'umma ba su karatun ta nutsu ba, suka kautar da wannan gwamnatin, suka kifar da ita a 2027, wallahi tallahi wannan to mun sabu ne wanda ba shine muke fata a ɗore a halin da ake ciki.
Amma ita gwamnatin jihar Jigawa ita ma ba abin da take taɓukawa da ya kamata ku ce san barka kake nufi?
To ai dan uwa, daga mataki na matasa zuwa mataki na ma'aikata, a nan gurin na ce minimum wage 70,000 an ƙi sa wa talaka. To ina al'umma za su sa kansu? Ina ma'aikacin gwamnati wanda mafi akasarin al'ummar jihar Jigawa zaka tarar ma'aikatan gwamnati ne, da aikin gwamnati aka dogara, an ƙi a saka minimum wage ma da gwamnatin tarayya ta ɗauko domin a sauƙaƙawa talaka ma'aikacin gwamnati. Yau a jihar Jigawa an ƙi a approving wannan. A jihar Jigawa scholarship zaka tarar har yanzu akwai ɗaliban da suke kuka na scholarship. Wani ɗalibin da scholarship yake haɗawa ya kara ya biya kuɗin registration. Akwai ɗaliban da muna ji suna faɗa muna har yanzu ba a ida sallama su wannan kuɗaɗe ba. To dan uwa, abin da zaka fara dubawa ma maganar da muke ai a taimaki ɓangaren ilimi ma, tunda ilimi shine jigo, shine matakin farko a duk inda al'umma suke rayuwa, sai da ilimi za a yi komai. Yau a jihar Jigawa ka tuna lokacin da aka zo aka yi budget, budget ɗin nan kwata-kwata kusan 'yan majalisun jiha su ne suka kwashi kuɗaɗen na cikin budget ɗin, wanda bai kamata a ce 'yan majalisu aka zuba wa kaso mafi tsoka a cikin budget ɗin na ba.
Honorable Najib Danjuma Roni kenan, shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce da ke wakiltar arewa maso yammacin jihar Jigawa. Kamar yadda aka ji tun a farkon shirin dai, kan batun zaɓen ƙananan hukumomi da kotu a yau ta cire shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta da wasu mambobinsa ta sanya, ahalin siyasar ke bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan hukunci. Aminu Gurgu mai fulo daga jam'iyyar PDP ya ce daman ya san arina wai an saci zanin mahaukaciya.
Taɓa gwamnatin da ta siyasantar da al'amura, ta cutar da duk wani mahaluki a jihar Kano ba irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani ba. Bai misali hedimastocin nan, wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, su ɗauko mai ra'ayinsu ko da bai cancanta ba su dasa masa jan hula, saboda haka ra'ayin abin da suka fahimta kenan. Haka motocin ƙwaya sharan nan duka, da wanda suka siya da wanda ba siya, yau duk sun mai da su jan fenti, ko ina ka bi ja da ɗau da ɗau. Kaga sun siyasantar da al'amura. Haka ina tabbatar ma aikin hajjin da aka gama, ba ku kuka biya musu ba, kuka ba su jakunkuna jajaye. Yanzu akwai zargi, intelligence report na sun gaya mun wannan aikin hajjin da za a je naira miliyan 10, cewa akwai zargi mai ƙarfi duk inifan na jihar Kano da mace da namiji za a mai da su jajaye. Duk inda kaga wani alhaji da jagan kaya dadau dadau, alhajin jihar Kano. Kaga wannan ba daidai ba ne. Shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifa wannan gwamnatin saboda rashin ta ido, alhaji, shine lokacin da ya dawo ya ce kwamandojin Hizba na local government 44 sun siyasantar, sun bi Shekaru, ya kore su kore kare. Alhaji, ƙananan yan Hizba sama da 400, intelligence report na suka gaya mun duka Kwankwaso da ya hukuntar da su. Me za ku gaya al'ummar jihar Kano dangane da mugun taƙidin ku da kuka ɗauko a jihar Kano na cutar da duk wani mahaluki da ɗan kasuwa da wanda ba ɗan kasuwa ba da ma'aikaci? Saboda haka ina tabbatar muku wannan abun ba zai haifar muku da ɗa mai idanu ba mutukar mutum bai kauce wannan layin na siyasa ya bi jam'iyyar PDP ba tun daga jihohi har ya zuwa ƙasa. Ina tabbatar ma ba zai sama wa kansa sauƙi da salama ba.
Sai dai kuma Aminu Gurgu mai fulo daga jam'iyyar PDP na bayyana waɗannan kalamai, sai ahalin jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya irin su mataimaki na musamman ga gwamna kan wayar da kan al'umma Malam Ismaila Murtala Zawa'i ke cewar manakisar da jam'iyyar APC da kulle-kullen da suke kullawa gwamnatin Kano ba za su yi nasara ba.
Wannan abun da aka shirya shiryayen abu ne, kuma mun san an shirya shi, kuma mun san za a yi shi, kuma wannan ba zai karya mana gwiwa ba. Zaɓe ina nan daram dam, za a yi shi ranar Asabar 26 ga wata. Abin da suka yi, babbar kotun jihar Kano kafin ta Ta yi hukunci, ita ce take da hurumi. Hasali su ba su da wani hurumi ita kotun tarayya na ta wannan abin. Amma duk da haka ba za mu ƙyale ba, za mu ɗauki mataki a kansu akan dukkanin abin da doka ta tanada, wanda za mu tsaye da dukkanin abin da suka yi, mu ci gaba da yin namu. Wannan shine matsayin gwamnatin jihar Kano, kuma akan haka muke. Kuma za a yi zaɓe kamar yadda dokar ƙasa ta ce, Supreme Court ta ce kowace jiha ta je ta zaɓe kafin ƙarshen shekarar nan, ya zama cewar kowace local government a faɗin Najeriya zaɓaɓɓiyar gwamnati ce. To akan haka muke.
To amma baka gani cewar sun yi nasara, tunda watakila suna ganin cewar shi kansa shugaban hukumar zaɓen an naɗa shi ba bisa ka'ida ba, tunda watakila yana riƙe da katin jam'iyyar ta NNPP?
Wannan abin da aka yi son zuciya ne. Jam'iyyar APC ce take wannan abin, ba tsari doka ba.
Me yasa zaka zargi jam'iyyar APC tunda watakila kawai ita shigarwa ta yi tana kalubalanta?
To ai da ma Garba Kore ya faɗa. Ya ce duk abin da ake Ganduje ina da makirci iri iri ya fi dubu mai wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. Gwamnatin jihar Kano ba ta shida kowa makirci, kuma doka ce ta tanada, kuma za ta yi zabanta, kuma za mu yi zaɓe, kuma za mu ci zaɓe, kuma za mu tabbatar su ba su shiga zaɓe ba. Suna yaudarar 'yan jam'iyyar su, suna yaudarar talakawa, suna yin ƙarya akan dukkanin abin da suka sa gaba.
To amma baka gani cewar sun fi ku iya buga lalan ne, shi yasa watakila suke nasara akan ku idan sun zo da abu?
Ai ba nasara bace, court order ai ba hukunci ba ne. Ci aka sun abin da suke nema su lalata ko su hana gwamnatin Kano aiki, kuma kullun Abba aiki ke. In ka kula ai an shafe magana su da tsadar man fetur zaka ji, ko da tsadar abinci, ko da tsadar abin nan, duk abin da ake shiryawa su Ganduje ne suke cewa a galla za talakawa, domin talakawa ba su zaɓe su ba kuma ba za su zaɓe su ba.
Ismaila Murtala Zawa'i kenan, mataimaki na musamman ga gwamna Abba kan harkokin da suka shafi wayar da kan al'umma. Wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.